Bayan hijiran manzan Allah. Haka ne? Kai saniya ne, ba samaniya ba. Yawa, ku riƙa gani tun da mu yanzu ganin ya zama yadda ya zama. Yawa, a shekara ta biyu bayan hijiran manzan Allah, waƙa'at ghazwatu Badar al-kubra. A nan ne faɗan Badar ya faru. Aka yi yaƙin me? Aka yi yaƙin Badar. Bainal muslimina wa mushriki Quraish. Wannan yaƙi an yi shi tsakanin musulmi da mushrikan Qurayshawa. Tsakanin wa? Musulmi da mushrikan ainihin Qurayshawa. Falamma tala al-mushrikun, a lokacin da mushrikai suka danno suka iso filin daga, wa tara al-jam'ani, ƙungiya biyun suka haɗe suka ga juna, musulmi suka ga kafirai, kafirai suka ga musulmi, kowa ya ga kowa ƙuru-ƙuru. Ana ganewa? Ga wannan, ga wannan, kuna ganin yawanmu, muna ganin yawanku, kuna ganin tanadinmu, muna ganin tanadinku, ranmu kuke nema, mu ma ranku muke nema. Wannan shine karon da aka yi a filin Badar. Wata ra'al jama'a ne. Wannan ƙungiya biyu, ƙungiyan musulmi da ƙungiyan mushrikai, suka ga juna aka haɗu. Waltaƙas safani ko waltaƙas safani, sahu biyun gaba ɗaya suka yi fiska da fiska, sahun musulmi da sahun kafirai. Wantalaq al-ansaru yaquduhum Sa'd ibn Mu'adh radiyallahu anhu. Ɓangaren da ya shafi mutanen Madina, Ansarawa, jagoransu shine Sa'adu ibn Mu'adh. Shi ya tattaro su gaba ɗaya ya ce ku zo mu dafa wa manzan Allah. Ana ganewa? Yawwa, idan aka samu jagora ya bi Allah, mabiya sai su bi Allah. Idan jagora ya fanɗare, mabiya fanɗarewa suke. Duk wanda ya kawo maka cewa, misali yanzu ba ana shan wuya a Najeriya ba, ya ce maka sai mun gyaru, shugabanni za su gyaru. Idan ka sa abin da ake ce ma upside down, bai bai yake magana wannan. A'a, shugabanni ke gyara mabiya. Wannan ita ce ka'ida. Inda shugabanninsu ba su lalace ba irin namu, matsala tana samun su irin tamu? Shugabanni suke gyara mabiya. Yanzu misali a doka, a nan akwai wanda ya imani da kotun Najeriya in ya je za a mai adalci? Eh, ba a Najeriya ba ne aka samu wani ya yi takarar primary election a jam'iyyar APC, ya ci zaɓe, shi kuma wani ya tafi takarar shugaban ƙasa bai samu ba, ya dawo ya ƙwace kujerar wannan kuma a kotu. Don Allah, ba ƙasar na aka yi wannan ba? Wannan shine min agrabi zulmi. Wato abin ya ba mutane mamaki. Wa kake da shi? Ƙasar da 'ya'yan ƙasar ba su yi imani da kotun ƙasar ba, ba su yanzu wannan mutumin wane bayani za ka mai ya yadda da Najeriya? Don Allah, zuwa aka yi primary election ya ci, ya zama ɗan takara, aka nuna mai ƙarfin tuwo aka ƙwace. Kuma haka ake yi a sauran jam'iyyun gaba ɗaya, wanda ma ta koyar da wannan ba kamar PDP. Ko ba haka ba? Can aka samu wannan karatun da yake 'yan can ne suka tsallako suka dawo. Ba wai wani abin nan ba ne. Wannan kenan. Ka je ka duba rikicin filaye, yadda mutum zai saci filin wani ya je ya yi backdating ya ƙwace filin. Jama'a, ko muna fahimta? Ba a yadda da ƙasar ba, ba a yi imani da ita ba. Matsalar Najeriya shine lalacewan jagoranci. Yau da an san gurbin shari'a yana tafiya daidai jama'a, da mutane za su yarda da ƙasar nan, za su yi imani da abin da ke tafiya. Amma gurbin shari'a da zai gyara kowa ya fi ko'ina lalacewa. Gurbin shari'a ya fi ko'ina lalacewa a Najeriya. Kuma wannan matsala ce babba. Shugabanni suke gyaruwa su gyara mabiya. Ana ganewa? Wannan ita ce gaskiyar magana. Idan shugabanni suka daina corruption, za su iya hukunta wanda ya yi mai.
Wanda ya corruption. Amma shugaba ya fi kowa zama corrupt na yaran naku. Ya za a yi ya gyara wasu? Ta wace hanya zai bi? Kuma yaya za a yi ma ya tsawata a tsawatu? Gaya min hanya. Kai malam, a Najeriya fa mutum ya shiga ɗan sanda ya biya 500,000 kafin ya shiga ɗan sanda kurtu. Wai ka zo ka ce ma wannan kada ya ci hanci, bayan shi hancinsa aka ci ya shiga ɗan sanda. Yanzu fa soja yana cin hanci, saboda lokacin da zai shiga soja sai da aka karɓi kuɗinsa 500,000 ko 300,000 kafin ya shiga soja. Wai kana so ka ce kada ya ci hanci? Yanzu don Allah, wannan sojan da aka karɓi 500,000 a hannun shi, ko ɗan sandan da aka karɓi 300,000, shi kake so ya gyaru ya je ya gyara shugaban ƙasa? Kuma wannan maganar za a ce ba a san ana yi ba? A yau fa duk hazaƙan mutum a ƙasar nan, duk ƙwazon shi, ba zai iya samun admission a makaranta ba sai idan yana da ƙafa. Ba haka ƙasar take ba? Da wuya ya samu gurbin aiki sai idan yana da wani. Shi yasa za ka je ga mutum ya karanta history, history fa ya karanta, sai ga yana aiki a asibiti. Mara lafiya yana buƙatar labarai, abin da yake so kenan. Wace irin ƙasa ce wannan? Saboda me? Ƙila mijin maman shi asibiti yake aiki, mijin maman shi sai ya ɗebe shi ya zuba. Wai kuma ka zo kana cewa wai duk wannan zaluncin da ake wa talakawa, mutum ya ƙememe da idanunsa, wai ya ce wa talakawan wai laifinsu ne. Da cewa kai shugabanni na da laifi, mu ma muna da namu, sai mu ce kai me? Kayan adalci. Amma ka tattara laifi 100% ka danƙara wa talaka, an cuce shi a mai, an cuce shi a asibiti, an cuce shi a hanya, an zalunce shi a karatu, ba inda ba a zalunce shi ba, amma har yanzu kuma laifinsa ne. Kai malam, ka duba maganarka, ka san wa kake wa aiki. Ya kamata mutum ya sa abin da yake faɗa. Allah ya gyara zuciyarmu. Don haka ba a taɓa samun inda na ƙasa ya gyara na sama ba. Ka je ka ga mutumin da ya bari 'ya'yansa su yi masa tarbiyya, zai yiwu? In an yi magana ka ce 'yan majalisa, yanzu akwai wanda ya kai su lalacewa a cikinsu? Kaji wanda ya fito ya ce wannan kuɗin da za a bamu mu yi sharholiya kar a bamu? A'a, an samu wani mumini daga cikin 'yan majalisa ya ce kuɗin da za a bamu sai manya-manyan motoci da manya-manyan kaza. Wani ya fito cikinsu ya ce kar a bamu? Eh, akwai cikinsu wanda ya fito ya ce wannan kuɗin a kai asibiti. In baka sa abin da ake ciki ba, ka je asibitin gwamnati. A garin nan fa mata tana so ta haihu ta kasa haihuwa. Wannan fa mu a gaban aka ihu take yi, tana ƙara a shiga da ita inda za a mata aiki. Mijin yana can ya je fafutuka, ba kuɗin ba dalilinsu, ya ma kasa dawowa. Nan aka bata tana ta ihu sai da ta kusan kwana 4. Daga ƙarshe ta fare wa 'yan asibiti ihu, dole aka je aka yi mata aikin. Wata na cewa haka mutane suke mutuwa nan saboda ba su da me. Wani ya tattara kuɗin asibitin da aka ce a yi wa'in aiki ya sa aljihu kuma ana kallonsa. Don haka gaskiya guda ɗaya ce, daga ƙinta sai me? Sai ɓata. Allah ya gyara zuciyarmu. A nan ne aka yi karan batta bayan an samu wannan jagora Sa'ad ibn Mu'az yana jagorantar Ansarawa. Wa fihim Umairu ibn al-Humam, daga cikin mabiyan nasa akwai Umairu ibn al-Humam, Allah ya kara masa yadda. Walamma dana al-aduwu wa tawajaha al-qawm, haka ne ko? A lokacin da makiya suka zo kusa, mutanen suka yi gaba da gaba, qama Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fi nasi fa wa'azahum. A nan ne manzon Allah ya miƙe cikin mutane ya musu wa'azi. Wa zakkarahum bima lahum fi sabri wa thabati minan nasri. Annabi ya ba su labari na abin da za su samu na lada idan suka yi haƙuri suka cije aka samu nasara, ga abin da Allah zai masu. Jama'a ko muna ganewa? Don mutane idan ana so su yi ƙoƙari sai an yi musu ainihin wa'azi. Wannan gaba ba sai na dogon karatu ba, amma kun san abin da yake faruwa da mu a wajen karɓar katin zaɓe. Idan aka ce an zo karɓar katin zaɓe, da mutum ya ga rana ta fara yi kawai sai tafi kasuwa, tunda ba za a samu ba kawai bari in tafi. Wa'annan da suka zauna suka samu, su ba su zuwa kasuwa, ba su zuwa aiki.
Me yasa kai baka da haƙuri? Idan ma an samu katin zaɓen, ran da za a jefa ƙuri'a suna tsayawa har ƙarfe 2 dare, a lokacin da mutanenmu ke ɓallewa su ba gurin. Mutanenmu ba haƙuri mala, ba haƙuri. Shi yasa wa'innan yanayi na gwada ma sun fi mu yawa. Me yasa? Saboda tsayawa su jefa ƙuri'a. Mu kuma saboda gajan haƙuri, ba mu da haƙuri ko kaɗan, ba mu da haƙuri. Yanzu inda za ka ce mutum nawa ke da katin zaɓe a nan, sai ka sha mamaki wallahi. Da yawa ba a da shi, ba a da katin zaɓe. Shin wannan zaɓen har yanzu baka gano dole ba ne? Eh, har yanzu baka gano dole ba ne? Har yanzu baka gane mahimmancin ka zaɓi naka ba? Har yanzu baka fahimta ba? Wannan abu ne da sai mun zo mun terere a duniya mutanenmu za su gane. Wallahi jama'a, mu gyara wayannan ƙananan abubuwan da muke ganin kamar ba komai ba. Ka je INEC inda za a raba katin zaɓe, ka je ka ga katin zaɓe na wanda ba su zo sun karɓa ba, a guda 190 namu ne. Kai har ma hanya ake ma waɗancan ana ba su, suna zuwa su jefa ƙuri'a da sunanmu a inda ake so a yi haka. Wannan laifin wane ne? Laifinmu ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi yawa mutane wa'azi, ya tunatar da su ladar da za a samu idan aka yi haƙuri, wa zufril ajil, da kuma rabauta na nan kusa a samu ganima, wa thawabullahi al'ajil, da kuma lada Allah da za a samu a lahira. Wa akbarahum anna Allah azza wa jalla qad awjaba aljannata liman istushhida fi sabilihi. Annabi ya ba da labari cewa Allah zai ba da aljanna ga wanda aka kashe shi saboda Allah. Faƙama Umair ibn al-Humam, nan ne Umair ibn al-Humam ya miƙe, faƙala ya ce, ya Rasulallah, ya ce, ya ma'aikin Allah, jannatun ardu has samawatu wal ard. Ya Rasulallahi, kana maganan aljanna wanda faɗinta ya kai faɗin sammai da ƙasa? Ƙala na'am. Annabi ya ce eh. Ka duba magana, an ba shi labarin wata aljanna wanda Allah zai ba wanda aka kashe shi saboda Allah, wanda faɗin wannan aljanna ya kai faɗin sammai da ƙasa. Ya sake jinjinawa ya ce, ya Rasulallah, wai abin da kake faɗi ina son in ƙara ganewa, kana nufin aljannar da za a bani ta kai faɗin sammai da ƙasa? Kaga wannan ba wai bai yadda ba ne, yana neman ƙarin tabbas don ya samu mai ƙwarin gwiwa wurin neman aljanna. Ya sake tambayar manzan Allah. To kaji, eh, qala bakkin bakkin ya Rasulallah, ya ce kai madalla madalla ya ma'aikin Allah. Qala, sai annabi ya ce, ma ya hamiluka ala qaulika bakkin bakkin? Annabi ya ce, me yasa kake ta faɗin bakkin bakkin ɗin nan? Qala, ya ce, la wallahi ya Rasulallah illa raja an akuna min ahliha. Ba na faɗi haka ba ne don wani dalili face don fatan in zama ɗan aljanna. Raja, fata, ni ma in zama mai ɗaya daga cikin ‘ya'yan aljanna. Dalilin da yasa nake wannan magana domin ni ma in dace da aljannan. To kaji, eh, a duk lokacin da mutum ya ji labarin aljanna da abin da za a bayar a aljanna, to wannan zai sauƙaƙa masa yin aiki don samun aljanna. Ana ganewa? Mutane suna da imanin su gwargwado bakin iko. Idan aka gaya wa mutane aikin alheri wanda ake yi a tafi aljanna, aka yi musu kyakkyawan bayani, wannan zai sa su samu ƙwarin gwiwa a zuciya su yi wannan aikin don su samu mai aljanna. Har kullum mutane suna buƙatar bayani. Mutane suna buƙatar bayani akan falalan ciyar da marayu, akan falalan gina masallaci, akan falalan makaranta, akan falalar ilmantarwa. Jama'a muna fahimta ko? Yi wa mutane bayani yana taimakawa mutane su tsaya tsayin daka su yi aiki don aljanna. Wannan shi ne dalilin da ya sa shi ma wannan sahabi ya sake tuntuɓa annabi ya masa ƙarin bayani. Ya ce, ina buri in zama ɗan aljanna.
Ƙala, sai annabi ya ce, fa innaka min ahliha, fa innaka min ahliha. Annabi ya ce daga yau ka sani kana cikin 'yan aljanna. Daga yau ka ƙirga kanka cikin 'yan aljanna. Bi ma'ana Allah ya sa ni in gaya maka ya baka aljanna. Ko da aikin aljanna za ka yi, Allah zai duba zuciyarka ya ga da gaske kake neman aljanna, ko da baka cimma abin da kake so ba sai baka aljanna. Yanzu kaga wannan ai bai riga ya mutu saboda Allah ɗin ba, ko ba haka ba? Bai mutum ba, amma aljanna ta samu. Gaya masa ake idan ka je kare addinin Allah har aka kashe ka a wurin kare addinin Allah, aljanna ta wajaba gare ka. Ba haka aka faɗa masa ba? Amma dalilin wannan magana ya sake jinjina ta, aka ce me yasa? Ya ce don ina fatan in zama ɗan aljanna. Annabi ya ce kana cikin 'yan aljanna saboda kyakkyawan me? Kyakkyawan niyya. Allah ya duba zuciyarsa ya ga da gaske yake yi. Ina ma da za mu yi ƙoƙari Allah ya duba zuciyarmu ya ga da gaske muke. Abubuwa da yawa Allah ya duba zuciyarmu ya ga da gaske muke yi. Da yawa za ga mun kamo abu gaga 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 gaga, amma ba da gaske muke ba. Sai ga a hanya mun zube. Ba haka abubuwan mu suke ba, ina musulmi. Mu gyara cikin zuciyarmu, Allah ya ga da gaske muke yi. Duk abin da kake yi da gaske, ko baka cin mashi ba Allah zai baka lada. An gane magana? Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man talaba shahadata bi sidiqin ballagahu Allahu manazila shuhada wa in mata ala firashi. Wanda ya roki Allah, man sa'ala Allah shahadata bi sidiqin, wanda ya roki Allah ya bashi shahada a zuciyarsa da gaske yake, ba ƙarya ba, da gaske yake neman shahada. Annabi ya ce ballagahu Allahu manazila shuhada, Allah zai bashi matsayi na masu shahada wa in mata ala firashihi, ko da ya mutu a me? A shimfiɗarsa. Khalid bin Walid ya je yaƙi sama da yaƙi 1000, amma a shimfiɗa ya mutu. Amma yana cikin man ɗalaba shahadata bi sirqin. Wace irin shahada ce Khalid bin Walid bai neme ta ba? Wani irin kutsawa ne bai yi ba? Wani haɗari ne bai shiga ba? Amma da yake wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idhnillahi kitaban mu'ajjala. Allah bai sa zai mutu ba. Ba shiga haɗarin ba, mutuwa abu ne daga Allah. To kaji ƙala ya ce fa akhraja tamaratin, ko haka ne? Haka ne, wato sai fitar da wato min karnihi, ko? Ga ya can ya abin nan, wato ya fitar da wasu 'yan dabinnai da suke a aljihunsa ko jakarsa. Faja'ala ya akulu min hunna, ya ci gaba da ci. Sun maƙala ya ce la'in hayaitu hatta akula tamarati hadhihi. Kai idan na tsaya ina rayuwa har ma sai na cinye dabinan nan. Ya ce menene, innaha la hayatun tawila, rayuwa ce doguwa, in yi minti 2 ina cin dabino har in gama. Ga aikin aljanna, ga girman aljanna, babu abin da babu a cikin aljanna. Kai akwai abin da yake aljanna ba shi a duniya, amma ba abin da yake duniya wanda ba shi a aljanna. Ya ce to in na tsaya cin wannan dabino ai tsawon rayuwa ne, bari kawai in kutsa mu ga yadda za a kare. Farama bima kana ma'ahu min at-tamr, ya watsar da abin da ke hannunsa, thumma qatala hatta qutila. Ya ci gaba da yaƙi har sai da aka kashe shi. Fakana awwalu qatilin, shine farkon wanda aka kashe a yaƙin Badar. Wannan kaɗai bai ishi mutum sharaf ba. Abinda Allah ya ba mutanen Badar, ya ce duka mutanen Badar Allah ya gafarta musu, wannan ya shiga ciki. Bal shine farkon wanda ya samu shahada a yaƙin Badar. Haka san yaƙin Badar shi ya fito da musulmi a duniya. Dalilin sanin cewa fa akwai wani annabi Muhammad yana da mabiya, gashi gashi yanzu ma al'amarinsa a jaziratul Arabiya ya fara girma. Yaƙinsa na farko da kafirai ya ba su kashi. Labarin annabi sai ya fatsama wurin sarakuna. Ka san shi wanda yake da sarauta ba wai wanda ya girma yake kallo ba, wanda yake mai tasowa.
Yaƙin Badar ba wasa ba. To wannan shine farkon wanda aka kashe. To kaji, wannan shine sanin darajar mai aljanna. Wanda ya san darajar aljanna shi yake tsayawa ya ba da rayuwarsa don me? Don aljanna. Ya ba da dukiyarsa don me? Don aljanna. Idan ka ga mutum yana ƙarar da dukiyarsa ya koma bai da kokobo, malam, ana magana aljanna ne. Ya ba da ran shi gaba ɗaya, ana magana aljanna ne. Ana ganewa? Kuma in aka yi wa mutane cikakken bayani akan al'amarin za su gane. Eh, yanzu ka duba ka ga waɗannan 'yan ƙwaya, 'yan shi'a. Eh, yaro ya sha ƙwaya ya zo yana tunkarar bindiga a harbe shi, saboda abin da aka sa musu a ƙwaƙwalwa ne. Waɗannan da don Allah suke tafiya su malam, ai ba ƙananan masu imani ba ne. To amma ba don Allah suke ba, shi yasa kaga abin ba kan gado. Ba kan gado. Tafiya ce ta 'yan ƙwaya marasa natsuwa, iyakarta kenan. Duk a cikin firƙoƙin musulmi babu waɗanda suke zuwa suna faɗa da gwamnati irin 'yan shi'a. Eh, idan ka ce a je a kullum abin da nake tambaya, idan ka ce a yi faɗa da gwamnati yana daga cikin imani a yi faɗa da gwamnati. Waye za ka faɗa da shi a cikin gwamnati? Babanka da yake aikin gwamnati, ko ƙanin babanka, ko yayan babanka, ko ɗan uwanka, ko ‘yar uwarka? Mutanen da suke gwamnati a yau ba wasu mutane ba ne daban daga cikinmu suka fita. Yanzu a nan masallacin ta yiwu akwai ma'aikatan gwamnati, haka ne? To sai ka ce duk wanda ke aikin gwamnati ɗagutu ne. Yanzu ‘yan uwanmu sun zama mai akwai hankali a cikin wannan? Kenan su fito su ƙyale wa arna gwamnatin, ya kake so a yi? Zo kai mana bayani. Ai kun san an sha tambayar su, wai a'a sai dai a yi gwagwarmaya a ƙwace gwamnati, a yi gwagwarmaya a ƙwace gwamnati. Akwai hankali a wannan? Ƙwace gwamnati ana ce da kai fira ce? Wai a yi gwagwarmaya a ƙwace gwamnati. To daga nan sai me? Shi yasa ka gani bin nan wa yake wancan shugaban nasu duk ya naɗa gwamnoni a Najeriya. Duk jiha yana da gwamna. Shine wancan hayaniyar da aka yi ɗaya daga cikin gwamnonin nashi a Kano aka kashe shi. Wai gwamna, wai shine wali na Kano. Wallahi idan mutum bai tsaya ya fahimci musulunci ba, maimakon ya taimaki musulunci, ɓata shi ma zai yi. Ɓata shi zai yi. Abinda ake ɗaukan musulmai 'yan tada mai fitina, don wa'annan da sunan musulunci suke yi. Idan ka ce 'yan sanda ƙanina ne da ƙaninka, wana ne da wanka, ɗan uwana da naka, ko ba haka ba? Idan da sojoji za ka yi faɗa, sojojin nan ba 'ya'yanmu ba ne? Ko daga wani gari aka ɗebo su? Yanzu nan a cikinmu akwai wanda yake da ɗan uwa soja, akwai wanda yake da ɗan uwa ɗan sanda. Sai ka ce ɗan uwan shi ɗagutu ne, kafiri ne, a je a kashe shi. Akwai hankali a cikin wannan? Don haka da ka kalli abun ka san ba addini ake yi ba, wata manufa ce ake da ita, a kashe na kashewa, a zubar da jini, a ɗauki hoto, a ɗauki bidiyo, a kai inda za a kai a ba da kuɗi. Iyakarta kenan. Idan ba da lokacin wannan Profeso Dauda Ijobi ya fito ya ce Mai Tatsi ne ba musulmi ba ne, da me aka ɗauke shi? Malami. Ƙirƙiro shi aka yi don ya haifar da matsala a musulunci, a kashe adadi mai yawa na musulmi. Ya samu nasara ko bai samu ba? Lokacin da Muhammadu Yusuf ya fara fitsararsa, suwa ke dafa mashi? Waɗancan. Bai jawo sanadin mutuwan mutane sama da 20,000 ba? Don Allah, gaba aka yi ko baya? Waɗannan matasa masu karatun ƙur'ani, masu addini da gaske, da aka tattara su aka kashe saboda an juyar da tunaninsu. Yanzu kafin mu samar da irinsu, mu ɗauka shekara 20 ko 30. Shin asara aka yi koko nasara aka samu? Shi yasa duk wanda ya zo ya ce maka a yi faɗa da gwamnati, wannan mutum ba masoyinka ba ne, kuma ba alheri yake ɗora ka akai ba. Gwamnati ko da ta zalunci ce, A musulunci ba a faɗa da ita. E, sai dai kawai in aka zo inda za a yi mata bulala a karatu, a ɗan yi bulala su ‘ya'yanta su gane suna zalunci. Ko ba haka ba? Wani sai ya ji tsoron Allah ya gyara, amma a yi faɗa da su gaba da gaba ba a yi. Al'imam Ibn Taimiyya, Allah ya masa rahama, ya ce in shekara 60 ƙarƙashin shugaba azzalumi mugu ya fi in zauna kwana ɗaya ba gwamnati. Kun gane magana? Idan da za a ba da awa ɗaya a Najeriya ce ba gwamnati, wani sai ya ƙwace matarka, wani sai ya ƙwace gidanka, wani sai ya ƙwace dukiyarka don ya fi ka ƙarfi. Barnar da za a yi a awa ɗayan nan, Allah kaɗai san wanda za a kashe. A ce wannan awa ɗayan an batta ne kawai ba gwamnati. Awa ɗaya ce ta aikata abin da ka ga dama. Za a kwashe lafiya? Gwamnati ƙarfin Allah ne da yake sakowa bayan ƙasa sai ya ba wani don shi kuma ya control ɗin saura a zauna lafiya. Wannan kuma baya hana ya yi zalunci, kuma tana iya yiwa ya yi adalci. Shi yasa manzon mu Annabi Muhammad yake cewa waɗanda suke adalci a shugabancinsu wa mawullu da abin da aka ba su amana, ya ce alama nabira min nurin, suna kan mimbarorin haske ranar tashin alkiyama. Saboda me? Adalci. Idan mutum ya ji tsoron Allah ya yi fa ni'ima, in bai ji tsoron Allah ba, Annabi ya ce ku roƙi Allah ya fidda muku haƙƙinku a wurinsa. Ya Rasulallah, ba ma yi yake cewa fito na, kada a yi fito na fito da shugabanni. Kai da kake janyo 'ya'yan jama'a daga ƙauyuka da garuruwa a zo ana fito na fito a nan Abuja fa, ko kwanan nan ba a daɗe ba an yi fito na fito da 'yan shi a lokacin mai ɗin nan, kuma an kakkashe na kashewa. Abin nan ƙara yawa yake yi, kuma su yi ta yaɗawa wai a waƙi'ar Abuja an samu shahidai guda biyu. Yadda za ka san mutanen jahilai ne, jahilai wuraren. Wai waƙi'ar Abuja, da wa ka je yin faɗa a Abuja? Ka ce sunanka Muhammad, ɗan sandan nan sunansa Muhammad, waye kafiri a ciki? Saboda Allah, yadda za ka san ruɗani ne. Kuma wannan a musulunci kawai ake samu. Ba mu taɓa ganin wani ƙungiya daga Kirista sun fito suna yaƙi da gwamnati ba da sunan Kiristanci. Ni dai ban taɓa ji ba. Wala Allah ko dan ban da shekaru ya Imam. Wata ƙungiya daga cikin Kirista su fito suna yaƙi da gwamnati. Amma mu fa sakarkaru daga cikinmu suke fitowa. An samu Mai Tatsi ne, an samu Boko Haram, 'yan Shi'a su ko faɗa ba dare ba rana. Ko za mu ce wannan abin ƙarya ne? Eh? Duka cewa suke su musulmi ne, har ma suna ganin musuluncin su ya me? Wallahi jama'a, akwai ababen baƙin ciki da yawa. Shi ne farkon wanda aka sha faɗan Badar. Wa ya lahu min fakharin an yakuna awwalu shuhada. Kai, wannan ya isa abin alfahari a ce shi ne farkon wanda aka kashe a faɗan Badar. Faqad kana radiyallahu anhu harisan ala an yasbika ila aljanna. Shi wannan mutum da ake kira Umairu ibn al-Humam yana kwaɗayin a ce ya riga sauran sahabbai shiga aljanna. Wa an yakuna mimman qala Allahu azza wa jalla fihim, ya zama cikin waɗanda Allah ya faɗi game da su. Allah ta'ala ya ce was-sabiquna sabiqun. Allah ya ce na farkon farko, waɗanda suka riga, na farkon da suka riga shine as-sabiquna as-sabiqun. Malamai suka ce su ne farkon shiga musulunci. A'a, su ne farkon fitowa kiran jihadi, su ne to as-sabiquna as-sabiqun. Ana ganewa? Farkon waɗanda suka shiga musulunci. Sai ya ce ula'ikal muqarrabun, waɗannan su ne na kusa da Ubangiji, su ne Allah zai kusanto da su inda yake, fi jannatin na'im, a cikin aljanna mai tarin ni'ima. Sai ce thullatun min al-awwalin, wata jama'a, wasu mutane da dama, sahabbai cikin mutanen farko. As-sabiquna sabiqun su ne thullatun min al-awwalin. Waɗanda za su shiga aljanna sun fi yawa cikin sahabbai. Shekara tana tafiya adadin yana ƙaruwa, afwan, adadin yana mai yana raguwa. Su suka fi yawa, waɗanda suka biyo bayansu ba a samu haka ba, waɗanda suka biyo bayansu ba a samu haka ba. Ana ganewa?
Shi yasa ya ce thullatun min al-awwalin, wata jama'a dandazo mai yawa cikin mutanen farko, amma wa qalilun min al-akhirin, mutanen ƙarshe kaɗan ne za su shiga aljanna. Sai ƙarya addini. Eh? Wa qalilun min al-akhirin, kaɗan ne. To wannan kaɗan ɗin fa yanzu shi kake rigima ka shiga. Yanzu kai a ce maka za a ɗauki aiki a ma'aikata kaza, duk cikin mutum 100 za a ɗauki mutum ɗaya. Ƙaramin shiri za ka yi ka je wannan interview. Eh? To fa aljanna yanzu haka take. A cikin mutum 100 za a ɗau mutum ɗaya. Kai ƙila ma mun zo zamanin mutum 1000 mutum ɗaya. Kai da ka kalli yanayin mu ka san an zo wannan zamanin mutum 1000 mutum ɗaya. Ka kalle mu ka gani. Sullatun min al-awwalin, sai ce me? Wa qalilun min al-akhirin. Can baya yan kaɗan ne. Ala sururin mauduna, suna zaune akan gadaje waɗanda aka shirya. Aljanna kana hango ni ina hango ka, kana gani na ina ganin ka. To kaji tunda aljanna ce kaga da kaina zan yi misali. Kun fahimta? Yawwa. In ana magana aljanna ka riƙa kai ma kaman kana ciki. Kar ka riƙa yi kawai yana hango shi kenan banda kai. Eh? Idan aka shiga aljanna kana gani na ina ganin ka. Allah ya sa mu shiga. Yawwa, ka je da magana take. Allah ka sa muna ciki. Sai ce muttaki'ina alaiha mutaqabilin. Wannan gadaje suna kishingide akan gadaje mutaqabilin, suna kallon juna. Ina kishingide a gadona ina kallon ka, kai ma kana kishingide a gadonka kana kallona. Yatufu alaihim wuldanun mukhalladun. Sai ga wasu yara suna kewayawa tsakaninsu, mukhalladun, yara ne tsare kun juna, tsawonsu ɗaya, ƙibarsu ɗaya, komi nasu ɗaya, sa kayansu iri ɗaya. Allah ya yi su ne su zama abin sha'awa. Ana ganewa? Yara samari suna zagayawa, wannan ya kawo ma kaza, wannan yaran tsawonsa ɗaya, idan wannan ya zo ya kawo ma wani abu, in wancan ya zo ba ka gane na ɗazu ne ko wani sabo ne, saboda komi ɗaya Allah ya yi su. Kai malam, aljanna, aljanna akwai shagali. Shi yasa Allah ya ce inna ashabal jannati al-yawma fi shugulin fakihun. Lalle yan aljanna suna cikin shagali. Shagali. Allah ka samu ne. Yara suna kewayawa bi akwabin wa abarika, da kofi a hannunsu da kuma gora. Duk dai abu ɗaya ne abarik ɗin. Shi ne dai ɗan wannan, me suna abin da ake zuba kamar dai wani, eh? Da Hausa. Gora kawai za a ci. ‘Yan kofuna da ‘yan goruna. Wa ka'asin min ma'in, da kuma ainihin ka'as, shi ma kofin ne. Abin shan, abin ƙaras. To me za a ce ka'as? Haka suke cewa Laraba, yana ‘yan ƙwallo su ce ka'asul alam ko World Cup. Haka suke faɗa ba, ka'as menene? Kofi ne. To suna wucewa da abin sha min ma'in, wanda ainihin ya zo daga wato magudana. Ma'in shine magudana, an ba su kawai ga magudana, wannan sai da ya ɗiba, wannan sai da ya ɗiba, duk ga nan. La yusaddauna anha, ba sa samun sada'u, ba sa ciwon kai. Idan ka sha giyar duniya za ka ga mutum ran shi ya ɓaci saboda ba daɗi. Kai da ka ga mai shan giyar duniya to yana sha ne domin Allah ya jarabce shi, amma ba dan daɗi ba. Mai shan giyar duniya, duk wanda zai sha giyar duniya ko wata ƙwaya, ba don daɗi yake sha ba, yana sha ne don Allah ya jarabce shi, ya sha kai ya kama ciwo. Amma aljanna la yusaddauna anha, ba sa ciwon kai, wala yunzifun, sannan ba sa buguwa, a ce sun bugu, mutum ya sha giya aljanna wai ya bugu, a'a. Kai wa fakihatin mimma yatakhayyaru, a aljanna suna da 'ya'yan itace irin wanda suka zaɓa, sai abin da ka zaɓa. 'Ya'yan itace mimma yatakhayyarun, wa lahmi tsairin, da naman tsuntsaye, naman kaji, naman talotalo, duk wani abin da ya shafi tsuntsu, wa lahmi tsairin mimma yashtahun, wanda suke marmari, wa hurun 'in, da hurun 'in, mutum ɗaya mata 70, mutum ɗaya mata 70.
Ka je ka karanta Qur'ani ka ga matan da Allah ya tanada, ka amsalin lu'lu'il maknun, yadda ka san misalin lu'ulu'u wanda aka tsare shi. Ka ɗauki lu'ulu'u ka sa shi cikin ƙwai, cikin babban kwalba, ana ganewa, ka tsare shi don kada wani abu ya taɓa shi, shine almakanun. Yadda ka san ana tsare lu'ulu'u, to haka matan aljanna suke, babu abin da ya taɓa taɓa su in ba kai mai su ba. Matan aljanna idan Allah ta'ala ya baka su, to yadda ka san lu'ulu'u da ya sha tsaro, haka matan suke, ka amsalin lu'ulu'il maknun. Duk wannan gaba ɗaya jaza'an bima kanu. To an zo wurin nan ne za a faɗi. Wa'annan sun yi jihadi, wani ya ɗauke dukiyar shi gaba ɗaya ya ba da a addini, wani ya ba da rabi, wani ya dumbuza, ba haka ba ne? Sun yi sallah, sun yi azumi, sun yi ƙiyamun laili, sun yi wannan, sun yi wannan. Jaza'an bima kanu ya magana ce ta aiki. Al'umma musulmi al'umma ce ta aiki. To kaji, la yasma'una fiha lagwan wala ta'thima. A aljanna ba sa jin wata yasassan magana, wala ta'thiman, ko wata magana ta zunubi. Ba sa jin magana da bata dace ba. Ba yadda za a yi wani ya zagi a aljanna ko ya cin mutunci. Illa qilan salaman salama. Wa dalilu ala musara'atihi ila jannatin arduha as-samawati wal ard. Abinda ya sa shi gaggawa ya samu aljanna wanda faɗinta ya kai faɗin samai da ƙasa, annahu akhadha sayf, ya riƙe takobinsa a gaban manzon Allah. Wa huwa yaqulu, yana cewa rakadan ila Allah bi ghairi zadi illa tuqa wa amal al ma'adi. Kai ina gaggawa, rakadan ina gudu, ila Allah zuwa ga Allah, bi ghairi zad, ba ni da wani abin da ya shafi mai guzuri, gani na rugo wurin Allah amma ba ni da guzuri, illa tuqa, sai dai guzurin tsoron Allah, wa amalal ma'ad, da kuma aikin da nake yi don makoma. Aiko shi yake da me? Da shi yake da guzuri, ko ba haka ba? Ba abin da na riƙe face tsoron Allah da aiki don makoma. Sai ya ce wa sabru fillahi, sannan ina da guzurin yin haƙuri domin kare addinin Allah, alal jihadi, akan yin jihadi, don ba mai iya yin jihadi sai wanda ya haƙuri. Sai ce inna tuqa min a'zami sadadi. Kaga tsoron Allah yana daga cikin mafi girman dacewa. Wa khairu ma ko ma qada ila rashadi. Tsoron Allah shine mafi alherin abin da zai jaka zuwa ga shiriya. Wa kullu hayyin fa ila nafadi. Duk wanda ka gan shi da rai yau, malam, wata rana za a wayi gari ya ƙare. Duk wani mai rai sai ya ƙare. Thumma hamala hatta alqa, wato hatta alqa bihi Khalidu ibn al-A'lam ila aljanna. Haka ya shiga cikin kafiran nan, ya ci karo da wani babban kafiri da ake kiransa Khalid ibn al-A'lam, shi ya kashe shi. Salamun ala awwal qatilin lil ansari fil islam. Amincin Allah ya tabbata akan farkon mutum da aka kashe cikin Ansarawa. Salamun ala shahidi badarin. Kai amincin Allah ya tabbata akan wanda ya shahada a Badar. Wa salamun ala sabiqi ila alkhairati. Amincin Allah ya tabbata zuwa ga wanda ya gaggawan samun alkhairi. Zalika huwa alfadlul kabir. Wannan shine ƙarshen tarihin Umair ibn Humam. Sai kuma al-Arabiyyu shahid. In dai ba ana sauri ba muna iya daukewa da wannan. Za mu iya ko? Na? Tayyib. Al-Arabiyyu shahid radiyallahu anhu. Wannan balarabe wanda ya shahada, balaraben ƙauye, ana ganewa? Ina ruwan Allah, ko daga ina mutum ya zo, in dai aikin Allah to Allah ko zai biya shi. Balaraben ƙauye da ya shahada, sadaqallaha fa sadaqahu, ya yi wa Allah gaskiya sai ko Allah ya gaskata shi. Mun gane magana? Ya yi wa Allah gaskiya sai ko Allah ya gaskata shi. Ƙala Shaddadu ibn al-Had, Shaddadu ibn al-Had ya ce, haka ne? Ko na tsallake? Ƙala hun Nabi sallallahu alaihi wasallama, waccan magana ta baya, sadaqallaha fa sadaqahu. Ya yi furici yawa Allah gaskiya, Allah ya gaskata shi.
Idan kai mai gaskiya ne, Allah zai gwada wa duniya abin da kake kai mai gaskiya ne. Idan kuma ƙarya kake, Allah zai bayyana ka. Ko ba haka ba? Idan kai wa Allah gaskiya, sai ka samu abin da masu gaskiya ke samu. Ya ce ja'a rajulun min al-a'rabi ila nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Wani mutum daga ƙauye ya zo wajen manzan Allah. Fa'amana bihi wattaba'a. Yayi imani da manzan Allah kuma ya bi manzan Allah. Faƙala ya ce uhajiru ma'aka. Ya ce ya Rasulallah, zan yi hijira tare da kai. Fa'ausa bihi ba'da ashabihi. Annabi ya haɗa shi da wasu daga cikin sahabbai cewa ku kula da wannan bawan Allah. Falamma kanat ghazwatu Khaybara, da aka zo aka yi yaƙin Khaybara a Madina, ganima Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama shay'an faqasamahu. Sai annabi ya samu ganima. Ana ganewa? Ka san ita dukiya tana da alheri a wajen addini, amma haɗari ce. Tana iya haɗa faɗa. Sai ta haɗa faɗa. To kaji, so nawa kujeran Makka take haɗa malamai faɗa? Ko ba haka ba ne? Sai a dubi malamai su 10 sai a ba su kujera 7, ya ce ku ƙyale su ku gani. Eh? Haka ake yi. Sharri ne daga cikin sharrin masu sharri. Idan ka tsaya a zuciyarka, ba dole sai na yi aikin hajji ba in ba da hali. Baka zauna lafiya ba? Aikin hajji kiran Allah ne. In ya kira ka za ka yi, in bai kira ka ba fa sai ka haƙura. Ba sai ka ci mutuncin ɗan uwanka ba a kai. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya samu ganima ya raba. Wa qasama lil a'rabi, annabi ya raba ya ba wannan balaraban ƙauye. Ka ji adalcin manzon Allah. Ba ce kai ɗan ƙauye ba ne ko ma gefe. A'a, yadda annabi ya ba kowa haka annabi ya ba wannan ba ƙauye. Fa'ata ashabahu ma qasamahu lahu. Annabi ya ba sahabbansa abin da ya raba. Wa kana yar'a zahrahum, ya kasance wannan balaraban ƙauye yana musu kiwo. Falamma ja'a dafa'uhu ilaihi. Balaraben ƙauye yana dawowa kiwo, suka ce kaga wannan tarin dukiya taka ce daga manzon Allah. An gane magana? Abinda aka samu a Khaibara na ganima mai yawa, annabi ya ce kai ma ga rabonka. Aka ɗauka aka bashi a matsayin shi na me? Na wanda shi ma an yi da shi. Faƙala ya ce ma haza, menene wannan? Ƙalu suka ce ƙasamun ƙasamahu laka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ne ya raba ya ce a baka. Fa akadahu sai ya karɓa. Fa ja'a bihi ila nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ɗauko wannan dukiya ya dawo wurin manzon Allah da ita. Faƙala ya ce ma haza ya Rasulallah? Ya ce ya Rasulallah, menene wannan? Ƙala sai annabi ya ce ƙasamun ƙasamtuhu laka. Annabi ya ce kaso ne na yi na ba kowa, kai ma rabonka ne na baka. Kuna gane magana? Ba wai duk a baya bai gane ba fa, ya gane, amma yana so ya ji daga bakin wa? Daga bakin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce rabo ne na raba na baka. Ƙala sai ya ce ma ala hadha taba'tuk ya Rasulallah, ban bi ka don in samu dukiya ba, ni ba don kuɗi na bi ka yaƙi ba, walakin ni tabi'tuka, haka ne? Eh, wato na bi ka ne ala an urma hahuna, na bi ka ne akan a harbe ni a nan, sai nuna makogwaransa. Dalilin da ya sa na bi ka yaƙi don a harbe ni a nan, abin da ya sa na bi ka kenan. Wa ashara ila halqihi bi saham, ya sanya abin harbi ya nuna mai makogwaransa, ya ce fa amutu fa adkhulul janna, a kashe ni in mutu in shiga aljanna. An gane magana? Na bi ka ne don Allah, don a kashe ni in yi shahada in shiga aljanna. Kaga dai wannan ba ƙauye ne, amma ya fahimci musulunci fiye da yawan mu a yau. Da ba mu fahimci don me ake addini ba. Ko ba haka ba? Wasu an ɗauka addini wani abu ne na duniya. Wallahi ya jama'a, Wani abin da muke cikin ƙungiyoyin addini, da za a zo a yi wa al'umma bayanin abin da ke gudanawa, wallahi sisi ba a sake ba ƙungiyar addini. Ana ganewa? Masallatai da ƙungiyoyin addini mafi yawa waɗanda ba su da alaƙa da addinin sun dabaibaye su. Sai ka ga shugaban jahilan unguwarku shine shugaban ƙungiya addini. Kun gane magana? Bai san addini inda ya fito ba, bai san inda yake ba, bai san inda ya sa gaba ba, amma shine shugaban addini. Kuma a haka ake so a tafi dole. Don haka ya mai da addinin hanyar neman girma ko hanyar neman wani abin duniya. Kamar yadda za mu duk mai hangen nesa yana ganin wannan. Ba waɗanda suka san addinin ke jagoranta addinin ba. A'a, waɗanda suka ga dama suka naɗa kansu. Malam, ka je masallatai ka gani. Kaga wani an ce maka wai shine shugaban kwamitin masallaci. Idan ka tsare shi bai kai fatiya zuwa alamtara kai ba. Ko ba haka ba? Wai shine shugaban kwamiti. Ya zauna a masallaci rana Asabar saboda reni ya buga wa liman waya. Liman, kana ina? Muna neman ka a nan masallaci, muna dan mitin ne, wani abu ya taso, muna son ganin ka. Liman bai da aikin yi, da haka ya aje abin da yake zo. Muna son ganin ka. Haka suke yi. Liman ya zo, ba zai saka mitin ranar Litinin ba don tana da amfani gare shi, sai ranar Asabar. Ƙila liman yana islamiyya na karantar da yara, a ce liman ana son ganin ka yanzu yanzu. Ya ga dama ya ce in the next 10 minutes. Don haka addini ana yin sa ne domin Allah. Idan ko za ka yi addini domin Allah, idan aka je inda ake addini ya kamata ka zama mabiyin malami masanin addini, ba shi malami ya zama mabiyinka ba. Ban san ko kun fahimci abin da nake magana kai ba. Mu dai a tamu makaranta ban san wani mutum ba sama da malam. Wani likita ne, medical doctor, ya yi karatu kuma ya zama likita, shi ne likitan asibitin makaranta, amma umarnin da malam ya bayar shi ma shi yake bi, sai dai akan aikinsa shi kuma malam bai sa mishi baki. Ban san ko kun kaga wannan shine adalci. Idan aka zo likitanci malam bai cewa ka rage kuɗi ko ka ƙara kuɗi ko a'a, yanzu ya ɗora shi a matsayinsa na almajirinsa, ya ɗora shi a wurin ya yi abin da ya dace, amma yana ƙarƙashin umarni. Idan malam ya ce e e ne, in ya ce a'a a'a, baya kallon cewa shi yana da digiri, shi likita ne. Ana ganewa? Haka za ka ga manyan masu kuɗi, masu arziki, 'yan boko, amma umarni ake ba su kuma suna ɗauka. Ka san bambancin waɗancan da waɗannan? Su waɗancan suna zama majalisin karatu sun gane Allah, yanzu ba malam ake bi ba, Allah ake bi. An fahimci magana ai. Addini ake yi, kuma jagoran addini shine masanin addini, ba jahilin cikin al'umma ba, kamar yadda aka maida shi a nan. Kuma ya riƙa dakawa malamai tsawa. Ba haka ake a nan ba? Yana daka malamai tsawa, yana kiran su mai leburori. A nan garin haka ake yi. Da haka su ne shugabannin addini. Ai ko kaga addinin ai a wuri ɗaya ko kuma kaga yadda addini yake. Wannan ba daidai ne ba. Wannan wanda ya zo wajen manzon Allah ne, aka yi yaƙi, ya yi aikin, ya cancanta a bashi duniyar. Ya ce ya Rasulallah, ba duniya ta kawo ni wurinka ba, na taya ka yaƙi ne don a kashe ni in samu aljanna, na bi ka ne don in samu aljanna. Kaga wannan ya fahimci don wa ake aiki, ya fahimci don Allah ake aiki, kuma a ƙarƙashin manzan Allah. Ba mutum ya shallake annabi ba, ya je ya gaban kansa. Allah ya ɗora mu akan daidai. To wannan kenan. Ya ce don haka na bika, da za mu yi ayyukan addini don Allah, wallahi da mun ga abin da Allah zai mana, inda za mu yi don Allah. Faƙala, sai annabi ya ce in yasduqillaha ko a'a, in tasduqillaha yasduquka. Wannan abin da ka faɗa ka ce don Allah ka bi ni yaƙi, in kai wa Allah gaskiya, Allah ya duba zuciyarka ya ga da gaske kake yi kuma don shi kake yi, to ko Allah zai gaskata ka, duniya za ta gane kai mai gaskiya ne. An fahimci magana? In dai kai wa Allah gaskiya, duniya sai Allah ya bayyana ka, duniya ta gane mai gaskiya ne kai. Thumma nahada ila qitalil adu. Daga nan bai sake cewa komi ba, ya zabura wajen yaƙi da maƙiya. Fa'utiya bihi ila nabi sallallahu alaihi wa sallama wa huwa maqtul. Kawai sai gashi an dawo da gawarsa wajen manzan Allah. Ya nuna da don wa yake yi? Domin Allah. Nema suke a nuna masa aiki kawai a ba su umarni su yi. Shikenan. Faƙala, annabi ya ce a huwa huwa, wannan dai ɗin da shi ɗin ne dai wanda ya yi maganan nan shi ne? Ƙalu suka ce na'am, shi ne ya Rasulallah. Ƙala, sai annabi ya ba da wannan shaida, ya ce sadaqallaha fa sadaqahu. Ya wa Allah gaskiya, maganar da ya faɗa Allah ya duba zuciyarsa ya ga da gaske yake yi. Allah ya gaskata shi, ya nuna wa bayi cewa da gaske yake yi. Shine Allah ya ce wa qul malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Kaga Allah ya ga aikinsa, annabi ya ga aikinsa, mumine sun ga me? Sun ga aikinsa. To kaji fakaffanahu annabi sallallahu alaihi wa sallama fi jubbatayhi. Annabi ya yi masa likafani da wato rigarsa, annabi ya ɗau rigarsa ya yi masa likafani. Sun maƙaddamahu fasalla alaihi, annabi ya sanya shi a gaba cikin gawarwaki. Duk gawar da take wurin, gawan wannan balaraben ƙauye ita ce gaba. Ana ganewa? Annabi ya sa shi gaba kuma ya mashi sallah. Wa kana min du'aihi lahu, ga ɗaya daga cikin addu'ar da annabi yake masa, ya ce Allahumma hadha abduka, ya Allah wannan mutum bawanka ne, kharaja mujahidan, ya fito jihadi saboda Allah, fi sabilika, domin addininka ya Allah, qutila shahidan, an kashe shi yana mai shahada, wa ana alaihi shahidun. Annabi ya ce ni shaida ne a kansa. Yanzu wanda annabi yake masa shaida a filin alkiyama yana da matsala? Annabi ya ce ni ne shaidarsa ya Allah a filin alkiyama, ni ne shaidar wannan. La ilaha illallah. Jama'a, kyakkyawan niyya, yin abu don Allah yana da matuƙar muhimmanci. Ana ganewa? To kaji, wato addini da muke jama'a, da za mu yi domin Allah, abin da muke na addini mu tsaya mu yi domin Allah da gaskiya. Ana ganewa? Wallahi abin da muke sai Allah ya tabbatar da mu. Ku ɗauki wani aiki a musuluncin nan kuna yi domin Allah da gaskiya, za ku ga taimakon Allah. Ana fahimta? Bari in ba mu ƙaramin misali. Wannan karatun da ake yi yanzu, ba karatu muke yi a nan ba? Ina ga a cikin masallacin nan da wuya mun wuce mutum 100, mu ɗauka mu 100. Amma akwai karatun da za a yi a nan wurin, wayanda suke waje sama da mutum 100,000 ka za su kalla. 100,000 nake magana, kuma su kalla, kuma su amfana, kuma daga nan ya fita. Wane dalili ya sa karatun ya fita? Dalilin wannan ɗaukar da ake ana yaɗa shi. Haka ne? Kila ya kamata wata rana ku tambayi kanku, wai ni nake biyan kuɗin ɗaukar nan kuma ina nake samun kuɗin? Wasu matasa ne suka sa kansu, kusan kaso 90 na karatun da nake su suke biya, suke ɗauke nauyi. Kuma shekaru ake wannan karatun, kuma har yanzu Allah bai gajiyar da su ba. Saboda in kai wa Allah gaskiya, ka fara yin abu don Allah, koya al'amari ya juya sai ka ga taimakon Allah na zuwa, aikin dai bai tsaya ba. Duk wani karatu da ka gani, kuma duk karatukan da ka sani baya suna nan ana da su a ajiye. In dai an ɗauka to yana nan. Jama'a, wannan ƙaramin misali ne. Duk karatun da za ka ga an yi, in dai ba huɗu ba ba, ita ce galiban nake ɗaukar nauyinta a aljihuna. Huɗu ba. Amma mafi yawan waɗannan da ake yi, To waɗannan matasa su suke yi, kuma ba wasu manyan ma'aikata ba ne. Bari a ce a'a, in ka ce sai ka tara kuɗi ba za ka yi musulunci komi ba. A lokacin da kake ƙaramin sannan za ka fara. In ka ɗore da haka, sadda ka zama babba, abinda za ka yi wa musulunci sai an yi mamaki. Amma duk mutumin da ya ce sai ya zama kaza, sai na zama darakta zan gina masallaci, da wuya ya gina in ya zama darakta, dan lokacin ya san zaƙin kuɗi. Amma in ya saba a haɗa 50-50, 100-100, 1000 ɗaya a yi aiki, to duk inda Allah ya kai waɗannan matasan muna kyautata musu zato, duk matsayin da Allah zai kai su nan gaba yana da wahala irin wannan aikin ya tsaya, sai ma dai su ƙara wani. Saboda idan ka bi Allah kullum zuciyarka kyau za ta riƙa yi. Duk karatun da aka yi baka je wurin ba, baka je wurin ba, amma karatun ya zo maka. Da yawan mutane sai mutum ya turo min bidiyo da yawa, audio da yawa, yana so in saurara in ba shi amsa. Da yawan mutane ba su yi mana adalci. Yana son in saurari bayanansa in ba shi amsa, amma bai turo min data da zan saurari wannan karatun ba. Ni kuma ban da alaka da kamfanin MTN ko Glo, bare su bani data, ba abin dariya ba ne, ko ba haka ba? A ina nake samun data? Ana ganewa? To akwai wata baiwa Allah duk sati sai ta ba da data 5,000, duk da ba ta isa komi, amma wannan baiwa Allah ta taimaka da yawa. Da za a samu satin da bata ba da wannan data ba, wannan satin ba za a iya tura karatu ba. Saboda ai ba aiki na nake ba, ai ba kasuwanci nake ba, aiki ne na me? Na addini. Karatu ne ake isar da shi a matsayin saƙo ga wanda baya wurin. Mace fa, mace, malam, in ka sa kanka abu zai ka iya yi. In ka sa kanka za ka taimaki addini, kuma hanyoyin suna da yawa. Ka taɓa cewa kanka maraya nawa zan ɗauki nauyi? Nauyin maraya. A islamiyya can inda muke, akan samu wanda zai ɗauki nauyin maraya ƙwara ɗaya, ƙwara biyu, kuma yana yi yana yi, kaga an daɗe bai tsaya ba, yana dai yi. Kai mu da muka ce duk yaron da bai da uba ya zo makarantar kyauta, har yau makarantar bata tsaya ba, da daɗi ba daɗi tana ci gaba. Ana ganewa? Duk yaron da bai da baba ya zo makarantar mu kyauta, boko da islamiyya, har yau makarantar bata tsaya ba, ci gaba ma Allah ya kawo mata ta inda muke zato da inda ba mu tsammani. Wannan shine abin da muke gaya wa 'yan uwa. Wannan yanzu ya ishe mu darasi. Allah ne ya duba zuciyarsa ya ga da gaske yake yi. Ana ganewa? Gashi ya samu shahada. Annabi ya ce idan alkiyama ta tsaya, ya Allah ni ne shaida ga wannan. Me kake nema kuma? Ai an gama ko? To addinin nan na Allah ne. Idan kana so ka yi ƙoƙari ka zama cikin waɗanda Allah zai yi amfani da su don addinin sai kai gaba, ko kuma a yi baka ranar lahira ka zama ɗan me? Allah ya gyara zuciyarmu. Salamun alal a'rabi shahid. Amincin Allah ya tabbata ga wannan balarabe wanda yake a shahid, wato wanda ya shahada. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.